Wa'innan dai su ne yanzu abin da muke, amma duka wannan abun ba zai yiwu a fara shirinsa ba sai yau in an yi meeting an ba da date ɗin tashi. So an ba da date ɗin tashi, so za mu je mu karɓo takarda namu yaushe ne na time ɗin, so sai mu raba.
Kauran Bauchi Media TV.
To yanzu abin da aka sa gaba shine yanzu mun tura jami'anmu kamar director operation zai tafi ainihin wato mu'assasa, zai tafi mu'assasa a fara arrangement ɗin passport ɗin mutane, sai kuma a je NAHCON a karɓo request na jirgi. So wani request na jirgi za a ji cewa date, duk da yau ne za a yi post Arafat meeting, a yau za a sanar da ran da za a fara tashi. To yau in aka yi meeting ƙarfe 8 za a yi meeting, to yau ne za su sanar da mu cewa ran kaza jiragen Najeriya za su fara tashi, kuma yadda kuka zo haka za ku koma. To saboda haka ana yin haka, kuma gobe mu sai mu tafi NAHCON, sai mu je neman request na jirgin mu, yaushe ne date ɗin mu, sai a bamu capacity jirgi mutum nawa, sai a bamu. Wannan da kuma mu za mu zo mu ba da sanarwa, sai kuma mu fitar da list cewa to jirgi na farko ran kaza zai tashi, sai a manna list a gidajen da duk aka saka mutanen jirgin farko su zama ready. To wannan manna list kafin mu yi shi kuma matuƙar mun samu rana, to za mu zo mu ce mutane kowa ya sauko da babban jakansa. Nan kuma za mu yi magana da masu jirgi su zo su fara auna manyan jakuna, suna ɗibawa ana yin airport da su, suna ɗibawa ana yin airport da su. So in muka tabbatar da an ɗibi majority kuma sai a manna list, sai mutane su zama ala basiratin. Awa 12 kafin tashin jirgi dole ne mutane suna airport. Wannan kuma za mu yi magana mu'assasa cewa sai mu kai musu kwafi cewa to an ba mu time da rana na tashi, so kuma su yi organizing motoci wanda za su zo su ɗibe mu a nan su kai mu a airport Jidda. To wa'innan dai su ne yanzu abin da muke, amma duka wannan abun ba zai yiwu a fara shirinsa ba sai yau in an yi meeting an ba da date ɗin tashi. So an ba da date ɗin tashi, so za mu je mu karɓo takarda namu yaushe ne na time ɗin, so sai mu raba wuri biyu, su kamfanin jirgi su zo su kwashe mana manyan jakuna, kamfanin da suka sauke mu mu'assasa su tanadar mana da motoci da za mu ɗebi mutane a zuwa airport insha Allah.
A wannan gaba.
To gaskiya ina jan hankalin mutane, jakanmu nan kilo 32 ne, shine babban jaka. Abin da ake buƙata shine kowa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya tsaya da abin da aka ɗora mishi, kar ya je ya yi abin da ya wuce iyaka. Kayayyakin nan da kuke gani majoratin su akwai su a ƙasanmu, majoratin abin da kuke saya akwai su a Najeriya. Idan ka yi haƙuri ka sai daidai gwargwado, in ka ajiye kuɗinka, inda za ka je ka canza kuɗin a Najeriya, za ka ga balinsa yana da kima sosai, yana da kima. Yanzu in ka ɗauki riyal 20 a nan, ba za ka ɗauke shi a matsayin komai ba, amma a Najeriya ya kai naira 400 ko ɗari, ya kai naira 2,000 ko 4,000. To kaga kai a nan riyal 20 kake ganin shi, 20 kawai, a can ya kai 4,000. To kaga kuɗi ne babba, kuɗi ne babba. In aka ce yanzu a nan kana da kuɗi naira riyal 200, to a can a Najeriya kana da kuɗi babba. Saboda haka mu dage kar mu lalata waɗannan kuɗaɗe, kuma mu zo mu zuba kayan da za a zo a dawo mana da shi, ko a ce sai mun je mun rage, kuma mu rage ba wanda zai saya mana wannan kayan, sai dai mu zubar da shi. Kowa ya sayi shi daidai kima, ya ajiye 'yan kuɗinsa a aljihu. Idan ya ga akwai abun saya, in ya sauka a Bauchi da zai shiga Central Market, duk zai samu kayayyakin da ke so, in su gabaruwa ne, in su dabino ne, ruwan Zamzam ne, duk ya ƙara ya haɗa ya tafi don ya je ya samu yadda zai yi tsaraba. Balantana Najeriya ana fama da talauci, a ɗan bar 'yan kuɗaɗen za su ma amfani. Komai ya yi tsada, garin tuwo nan matsala ne, masara matsala ne, ana maganar masara dubu kaza, ya kaza, maganar 60,000, 70,000, dubu kaza. So mutum ma ya rage kuɗin shi fa, ya haƙuri da wani abin nan tsaraba ya fi masa wallahi. In ba haka ba zai je ya zama hajijiya, shi ya je ana Alhaji, shi kuma yana jin jiki. Saboda haka da Allah mutane a bi abin hankali, a ɗan yi rizabin kuɗi a tafi da shi gida. Allah ya sa mu dace.